Ne game da larurar jinnu da ta dame ni. To Allah iyaye maka ko iyaye miki. Ita larurar jinnu, wata gaskiya jinnin ne, wani ma ba jinnin ba ne. Kun san mutane damuwa ma sai suke aljani ne. Yanzu wani in ya shiru da yawa aljani ne, in ya fiye surutu da yawa aljani ne, in bata samu miji ba aljani ne, in ta samu miji ba zaman lafiya a ce komai aljani. Ba aljani fa halitta ne da cikin halittu. Abin da ya kamata mu shine a fara zuwa asibitin duba ƙwaƙwalwa, a fara duba kwakwalwar mutum ko ya samu problem ne a kwakwalwarsa kafin a yanke aljani ne. Sannan a duba yana da damuwa. Wata ran kana da damuwa, damuwa sai ta saka ka dinga yin wani abin da za ka kamar aljani ne. In aka duba duk ba waɗannan, to sai a shiga a ci gaba da azkar. Azkar ɗin nan akwai waɗanda ake yi domin tsari da kariya kafin abu ya faru. In abin ya faru, akwai azkar ɗin da ake domin mafita daga wannan abin. A cikin littafin Addu'a min alkitabu was sunna, a ƙarshen sa akwai al-ilaj bir ruqa, ilaj da tawaida. Idan mutum ya tabbata an masa tsafi ko an masa sihiri, akwai matakai da zai ɗauka waɗanda za su kawo ƙarshen wannan. Na farko dai a samu ruwan Zamzam. An san ruwan Zamzam aiko? To idan an samu ruwan Zamzam, sai a karanta waɗannan ayoyi da malam ya kawo a cikin wannan littafi na Addu'a min alkitabu was sunna. Waɗannan addu'o'i akwai Suratul Fatiha, akwai farkon Suratul Baqara aya 4, akwai Ayatul Kursi, akwai Amanar Rasulu, akwai Qul Huwallahu, akwai Falaki, akwai Nasi. Akwai wasu ayoyi a cikin Suratu Hud da cikin Suratu Nuh, Yusuf, Yunus da Suratul Taha. Idan aka karanta waɗannan a cikin ruwan, sai a nemo ganyen magarya guda bakwai, sai a dandaka a zuba, sai a dinga shan wannan ruwan ana wanka da shi zuwa kwana 7. Sheikh Ibn Baz, shugaban majalisar fatawa ta ƙasar Saudiya, a cikin littafinsa Tuhfatul Akhyar ya ce idan aka yi wannan addu'a a cikin wannan ruwan aka sha, in dai junni ne ko sihiri ko baki ko maita, ana yi zuwa kwana 7 za a warke. Kuma na gaya mutane da yawa sun yi kuma sun warke. To kaga wannan ya ce mujarrab ne, ana jarraba shi ga saboda wani mugu ne, kyansa kyanka yana ɓata masa rai, wani samunka yana ɓata masa rai, wani zaman lafiya kama yana ɓata masa rai. Yanzu wani kawai sai suka shi da matarsa suka same na ce me ya faru? Ice wai baba ta ce ta kira ni ta ce min ni fa har yanzu ban ji kuna faɗa da matarka ba. Ice hajiya muna yi, amma sai mu ni da ita mu shirya. A ta maka tsafi ne, baka taɓa kawo ƙararta ba. Hajiya sai na kawo ƙararta dole? Sauke ta to in gani in zaka iya. Ta haɓa hajiya, muna zaman lafiya da wata. To ya ta shanye ta tsafi dama an gaya mun. Ka duba wani fitina dan Allah, wai zaman lafiyan ma wai tsafi ne. Ice hajiya tana da ladabi, tana da biyayya, in mun samu matsala ba ma gaya muku, ba ma gaya wa iyayenta, ni da ita muke zama, har faɗa muna, har doke doke muna da ita, hajiya mu shirya. Ta ce amma ni ai baka taɓa zuwa ka ce ta yi ma kaza ba. Ice iyayenta ma kika tambaye su ba taɓa gaya musu ba. Mu muka yi wannan shirin ni da ita cewa kin ga in kina gaya wa iyayenki matsalar mu za su riƙe abin ya dame su, ni ina gaya wa iyayena abin zai dame su, mu fito da wani tsari, in kin mun ba daidai ba zan gaya miki mu gyara, in ne miki ba daidai ba ki gaya mun mu gyara, duk faɗan da muka yi mu yi mu gama a ɗaki kan mu gaya wa iyayenmu. Ta ice tsarin da muka kenan hajiya, shi yasa ba kya ji. Uwar ta ce san bata yadda wallahi sai an yi saki ko sau ɗaya ne dan ta tabbatar ba tsafe mata da aka yi ba. Shi ne ya zo ya same ni ce ba za a yi sakin ba, haɗa ni da hajiyar, ka kira hajiyar ka haɗa ni da ita, ba za a yi sakin ba. Haka ake uwa ta bata san title ɗin uwa ba, lafiya take so a zauna kawai dan ɗanki ya zauna lafiya da ake saki cewa ta tsafe shi. To yanzu ka fiye wa matarka biyayya, wallahi ca za a yi ta jefe ka. A ina mijin hajiya ne. To so to da mijin waye? Mijin ta ce ne. To da mata ce ba, to waye zai ce? Zaman lafiya man kuɗe da matarka, wallahi sai ka ga wai an ce wai ta tsefe ka. In kuna rigima a ce an jefe ka, in kuna zaman lafiya a ce an jefe ka. Malam jifan nan duka sun kuya, ka kama azkar kawai. Yawwa, eh to dama ai 12:30 muka ce dai zuwa 12:30 za mu tsaya. Me hukuncin iyaye da suke jan hankali, suke jan Allah ya isa wa yaransu idan sun musu laifi? A'a, Allah ya shirye ka idan ya miki ba daidai ba, Allah ya miki albarka.
Idan ta miki daidai ko ya miki daidai. Amma ki kiyaye bakin uwa. Allah ya tsine ma, ka gani yana da hatsari. Kun ga Juraiju waliyin Allah ne, amma da yana sallah uwarsa ta kira shi bai amsa ba, ta ce Allah ya haɗa shi da fuskar karuwa. Kun ga dai hadisin ya gamu da jaraba iri-iri sakamakon addu'ar da uwarsa ta yi masa. To da haka kakki kuskura duk bacin ran da ɗanki ya miki, kakki ce Allah ya tsine ma ko Allah ya isa. Ki ce Allah ya shirye ka, hadaka Allah, Allah ya shirye ka, kaji Allah ya shirye ki. To Allah ya shirye nan da kike faɗa ke uwa, Allah yana amsa kalmar Allah ya shirya ɗin nan. Amma kika ce Allah ya tsine, kin haifi ɗa, kin goya, kin yi ciki, kin shaye, kin yi reno, kin ce Allah ya tsine, Allah ya tsine, ya gaura miki mari. Kin ce Allah ya tsine, ya ƙara gaura miki mari. Kin ce Allah, domin kina ce Allah ya tsine, ƙara lalacewa yake yi. Wata ne ki gama ya kashe ki, duk kuma ke kika jawo, ke ce mai Allah ya tsina. To tunda ya tsine masa, ke zaki fara ganin tsinuwar. To da kike kuskura uba ko mai ɗanka ya maka kace Allah ya shirye ka yaro, Allah ya shirye ka, Allah ya shirya mun kai. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Waɗanda suka fasa annabi kai alaihi salatu wasallam ya ce Allah ya shirye su, ba su san ni annabi ba ne. To kaga ashe annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai da kyakkyawa addu'a, kai ma kai wa ɗanka kyakkyawa addu'a. Shin malam bula hanci, bula hanci babu kyau? Akwai kyau mana. Bula hanci ga mata da bula kunne ga mata ai kwalliya ne. Kwalliya hanci dama bare bare suke yi da shuwa da can wajen Sudan da wajen Indiya da waye su wannan ma muke bula hancin ki ba ki kuɗi ba. Su a gurin da an tambayi Abu Hanifa, mata da suke bula hanci su bula kunne dan su sa yara a nan, su sa dan kunne, su sa barima a nan, wannan menene? Yace ba komai, sai in lokacin abin ya zama wata ɗabi'a ce ta fasikai. Dan a wasu lokutan sai kaga akwai wani yari da mata suke sa da wata 'yar sarƙa wanda yake nuna alaman cewa 'yan group ne. To in ana wannan kake bula, ko kin bula ma sai ki je ki toshe, tunda abu ya zama abin da ya zama. Ai kamar tara suma ne a musulunci, tara suma bai da laifi in dai ba kan karkatar da ita kai kamar da ita shekar tsuntsu ba. Amma in dai ka bata yadda take, kana taje ta, kana wanke ta, babu komai a musulunci. Amma yanzu da an ga yanzu limamin masallacin nan namu da suma ya mata kitso ta zubo a nan, ai wani ba zai bi shi sallah ba, saboda ba al'adar mu bace. Amma ka je ƙasashen Laraba za ka ga wani babban malami da suma ta zubo duk ya kitse ta. Su a gurin su wannan ba da cikin bare bari da cikin abin nan bararoji, za ga namiji da gashi ya masa kitso, wannan ba laifi ba ne a musulunci. Amma nan in ka yi shi al'adar mu, ka tara suma ya ta ganin ka wani iri, balle kuma ka kitse ta, kai mata kitso ya zubo nan. Kaza, uzu billahi minash shaitanir rajim, ya zama dan daudu saboda bai san wannan ba al'adarsa. Mata ke daura zani a nan, maza su sa wando. In ka je wata ƙasa ko maza ke ɗaura zani, mata su sa wando. Yanzu limamin mu ya hauran juma'a da zani ya ce inna alhamdulillah, ba jawo shi za mu da kan mun ba, saboda ba al'adar mu bace. Wasu lokutan al'ada tana tasiri wajen ba abu kyau ko ba shi rashin kyau. In ka je wani gurin sai ka ga yana da kyau, wani gurin kuma ya saba al'ada, bai da kyau. To sai kai na al'ada ka dan ka zauna lafiya da mutane. Ni mata aure ce kuma ina so na haddace Alkur'ani, wace shawara za a bani? Ai shawara ce mai sauƙi, ga profesa na kusa. Kai profesa, dama ɗalibanka akwai mahaddata Alkur'ani mata, ita mata aure ce za ta haddace Qur'ani, kai kake da mahaddata sama da 1000, wace shawara za ka bata?
Zan ba ta lambar su, ta kira su.
To wai akwai mata da dama suke shiryawa mata daura na hadda Qur'ani. Wannan ya ce zai ba da lamba, sai ki zo wajen liman. Kika zo wajen liman, za a baki lambar malama. Za a baki lambar malama saboda sai an fitar da lokutan girki, sai an fitar da lokutan mai gida, sai an fitar da lokutan baki, sai an fitar da lokutan kula da gida. Lokutan naki kaɗan ne kika yi aure. Shi yasa muke ba da shawara a haddace Qur'ani kafin a yi aure. Amma tunda kin yi aure yanzu, mata ne za su iya gaya miki, to yaushe kike girki, ke kike ko ba ke kike ba? In kina girki ke kaɗai ce a wajen mijinki, kullum ke kike yi ko ba kike? Wani irin girki kike? Awa nawa kike a kicin? Sai su ga lokutan da ya rage, sai su ce to a wannan lokutan zaki tsara hadda. Saboda haka ki zo wajen liman, professor zai ba da lamba wata malama wacce zaki nemi za ta yi miki bayani, ki zo ki karɓi lambar ta a wajen liman. Amma sai kin tabbatar ke ce, don ba kowa ke son ya haddace Qur'anin ba, ke kaɗai ce kike so ki haddace. Allah ƙara nisan kwana mai albarka. Malam, shin menene hukuncin wanda ya kira mai ruƙiya aka yi ma ‘ya'yansa maza da mata, kuma suka yi magana da kansu, suka ce duk abin da yake faruwa da su asiri aka yi musu, Suka kira sunan wani bawan Allah da yake da dangantaka ta kusa da mahaifinsu, suka ce shi ne. Ƙarya suke yi, ba mai ƙarya irin aljani. Suna haɗa faɗa. Wata ran aka yi ruƙa aka kama mutum, sai ya ce kishiyarta ce. Kaga ya haɗa gaba. ‘Ya'yan kishiyarta ne, ƙanin mijinta ne, wanta ne, yatta ce, ƙawarta ce. Ƙarya yake yi. Kawai ya fita ya tafiyarsa kawai, in ba zai fita ba a ci gaba da karanta Alƙur'ani har a ƙone shi. Amma ka a yadda da maganar Iblis da Shaiɗan, Allah ya ce maƙaryata ne.
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Kaji Allah ya ce wa akasarhum kazibuna. Kai ku ka yadda da maganar su? Yawwa. Menene mace ce tana da mijinta kafin ta, mace ce ta tara da mijinta tun kafin ta yi wanka, sai jinin al'ada ya zo mata, shin za ta yi wankan janaba ne a lokacin ko za ta jira? To a yanzu ta yi wankan ma dai ba zai bata kowace irin dama ba. Abinda malamai suke bata shawara, ɗaya ba zai ɗauke ɗaya ba. Ko ta yi wanka yanzu, to har yanzu dai bata da tsarki. Kamata ya ta bari in ta gama sai ta yi niyya ɗaya wanka, ta yi niyya biyu wanka ɗaya. Ta yi niyya cewa wannan wankan na ɗaukewa al'ada ne, wannan wankan na ɗaukewan janaba ne. Wai idan mace ta yi aure, duk zunubin da ta yi an yafe mata? Ba duk zunubin da ta yi ba, wanda ta tuba ne. Shi aure, zunubin da ke kike yi wanda yake da alaka da aure, to shine ya dakata. Idan mace ta yi aure, duk wani zunubi da take to ya dakata yanzu, sai dai in ta ga dama ta ci gaba. Misali, kamar mace kafin ta yi aure ba kamammiya ba ce, da ta yi aure sai aure ya zama dalilin kamewarta. Ai kaga aure ya zama dalilin tubanta. To wanda ta ce Allah zai yafe mata wani abu. Amma kina sata kafin aure, kin ci gaba da sata kafin aure, kina tsafi kafin aure, kin ci gaba da tsafi ga, amma da kika yi auren, duk abin da kike mara kyau sai kika daina sakamakon kin yi aure. To kin ga aure ya zama ƙofar tuba. To nan ne za a yafe miki wanda ya wuce, saboda kin daina, kuma da kika yi aure ba ki ci gaba da yi. Amma in ba wannan ba, to za a ci gaba da kama ki da wannan laifin. Yanzu wani yake ba mu wani labari, malam, mai ban sha'awa kuma mai ban tausayi. Wata karuwa ce ta tuba. Kun san karuwa ta tuba, mafi yawa ba karɓar tubanta a wajen mutane sai a gurin Allah. Mutane ba sa karɓar tubanta. Ba ɗan ba mugu irin mutum, malam. Mutum ya daina laifi ya tuba ma baka yadda ba. Da ta tuba, ta kyautata tubanta, malam, ta zo ta shiga Islamiyya, ta kama hadda Qur'ani gadan gadan, ta kama karatun hadisi da tauhidi, ta ginu a musulunci. Amma duk wanda ya sallama sai ce karuwa ce. Da ka yi sallama za ka ce ka san wace ce a da, karuwa ce. Mala, aka ta rasa miji. Gashi ta gyarun fa, ta dawo ta Allah, wancan duk ya wuce, ta daina, amma har yanzu mutane suna binta da wannan. Ka san mutane mugaye ne, ko ka tuba daga laifi sai su ci gaba da kiranka da shi. Allah ne kadai zai ya wanke ka. Sai malamin Islamiyya din, shi wanda yake koya masa karatun, ya ga nutsuwa ta kai nutsuwa, sai ya ce wannan tana da miji? Aka ce ai ba ta da miji. Sai malam ya je zance ya gyara sosai. Malam ya sai zai ce na ga shi dai alhamdulillah da alamar nutsuwa da hankali da mai da hankali wajen karatun addini, shine nake ganin in dai ba awa wani alkawari ba ni ina ciki. Ta ce a'a malam, ka yi haƙuri. Ce a'a, to me faru? Ta ce saboda malam na taɓa yawon banza a baya, daga baya Allah ya shirye ni. Don ka aure ni yanzu za a zo a yi ta cewa malam ya auri kaza, ko a zo a yi ta baka labari, a yi ta surutu, kaga ba daɗi. Ni dai yanzu kawai a banni da Allah da na tuba saboda shi. Malam ya ce ke ce mata aure. Allah ya ce illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu. Allah ya ce duk wanda ya tuba ya gyara ya kyautata, fa ulaika atubu alaihim. Allah ya karɓi tubanki, da haka ke ce matata. Kenan malam ya tura da goro da alewa, aka ɗaura aure. Malam, abubuwan nan da ta iya da, malam, sai ta dawo da malam su. A wanke wa malam gemunsa, a taje masa shi, a shafa masa kaza, a yi masa wanka, a yi masa wanki, a goge masa kaushi, a yi masa kaza. Malam ya dawo fes, malam, makarijul huruf, makarijul huruf, malam yake fitowa. Wancan abin da ta yi, waccan iyawar experience din, sai ta yi amfani ɗinsa a cikin aure. Malam ya samu mata, sai da ta samu ciki sai ta rasu a wajen haihuwa. Malam ya yi kukan duniyan nan akan matan nan. To yanzu ya zai samu irinta?
In malam ya je zance sai ya ce an tantaba duniyanci a baya. Ta ce, malam, ni ba iska ba ce. Ce a'a, a'a, ba haka nake nufi ba. An samu, an samu, wa zai samu ma? Ai wani ne ya rubuta wani malami, akara makalla na shashi aure. Malam ya ce to alhamdulillah, amma akara makalla wallahi doguwa nake so. Malam ya ce to ɗaya. Fara malam? Ce biyu. Kyakkyawa malam? Ce uku. Mahaddaci alqur'ani malam? Mai nutsuwa malam? Mai hankali malam? Iya gama kaf. Sai malam ya ce yanzu kai ni mahaukaci ne in ga irin wannan in neme ka? Mahaukaci ne ni? Kai ana samun irin wannan ɗin kai na neme ka? Ba dai ka same ni a gurin ba. To ma aka samu, ina ma ake samun irin wannan? Kai ka taɓa ganin irin wannan? Ka jero abu a lissafi kai kafin ka samu wannan ba. An samu irin wannan zaka ga malam a gurin shi ma. To saboda haka a dinga yafe wa juna. Wannan ta ce, malam, don Allah wai idan mace ta saka turare ta fita, menene hukuncinta? Ta saka turare daban, ta fita daban. Me amfanin saka turare? Don ai ƙamshi ko? To wa ya kamata ya ji ƙamshi, na waje ko na ciki? Wa ma ya siyo turaren to?
Na ciki.
To yanzu turare kenan yana da darajar da za a shafa shi a gida kuma a kai wa na waje ƙamshin? Shi sa shari'a ta ce ni da na siyo turare na kawo miki na 10,000, na 100,000, har na miliyan ana siya, dan ki kamshi kuma ki ɗauka ki kai wa ƙatti 'yan zaman titi su je mun kamshi. To shari'a ta ce kar ki shafa turare ki fita, ki shafa wa mijinki turare a cikin gida ya ji kamshi, ba ki shafa turare dan ƙattun waje su ji kamshinsa ba. In kika yi haka to kamar kin buɗe ƙofar karuwanci ne, cewa duk wacce ta shafa turare ai ta zama abin kallo, ta zama abin. Yanzu wani turare ne ke tayar min ma da sha'awa, kuma ke ce kin tayar masa da sha'awa, me zai miki? Allah ya isa. Kanshi nake ji guri na wace ce? A ce hajiya ce. Ce Allah hajiya, Allah hajiya, Allah ya isa. Kin tayar min da sha'awa hajiya, Allah sa Allah ya isa. To kin ga shari'a ta ce wacce ta shafa turare ta fita don a ji kamshinta, to wannan ta aikata karuwanci. Ma'ana wani shashi ne na karuwanci. Don dama abubuwa guda bakwai su suke buɗe ƙofar karuwanci a waje. Na farko, fita da tufafi masu tsiraici. Na biyu, fita da kwalliya. Na uku, fita da ƙamshi. Na huɗu, rangwaɗa murya a waje. Na biyar, cuɗanya da maza. Na shida, gaisawa da maza. Na bakwai, keɓanta da maza. Waɗannan abu bakwai, duk inda kaga an yi zina a duniya, ɗaya daga cikin bakwan nan ne ya ba da ƙofa. To me yasa karuwai ba sa sa niƙabi da hijabi? Saboda ai baka ga komai ba. Za ga abin da karuwa za ta ji hankalinka shine ta je a yi mata plastic surgery, a ɗaga mata gaba, ɗaga mata mama, ɗaga mata kaza, a feffesa, a shashafa can, a ciccike ramin can, a ciccike wacan guraren wajen tsufan can, a mammanne shi, duk saboda ka gani a ja hankalinka. To kuma macen aure ta fita ta yi wannan ta fita, to me bambancin su kenan? Saboda haka musulunci ne ya ce ku dinga yi wa mazan ku kwalliya da tsafta. Waɗanda za su ga kwalliyarki ma Allah ya lissafa su 12 ne. Yadda za ku ga mahimmancin kwalliya kenan. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijal aw at-tifl allazina lam yazharu ala awratin nisa. Waɗannan 12 su kaɗai ne Allah ya ce in kin yi kwalliya babanki ya gani ba laifi, babansa ya gani ba laifi, ‘ya'yanki su gani babu laifi, ‘ya'yan mijinki su gani babu laifi, ‘yan uwanki su gani shaƙiƙai ko li abai ko li amai babu laifi, ‘ya'yan ‘yan uwanki shaƙiƙai ko li abai su gani babu laifi, ‘yan uwanki mata su gani babu laifi, waɗanda suke muku hidima a cikin gida tsofaffi su gani babu laifi, ƙananan yara su gani babu laifi. Da kuma katti na waje Allah ce banda mu, mu ma mu tafi mu ga na iyalanmu.
Kun ga ashe da an bi wannan dokar ta rashin sa turare a fita, ba ƙaramin zaman lafiya za a samu ba, karama kalla.
Jiya da muka yi sallah, muka yi raka'a biyu, wasu mata wai sai suka gama maganan kawai suka tafi su.
To, wasu mata suka ce jiya da aka yi raka'a biyu fa su ma biyun suka yi suka tafiya su, sun yi iktida'an bil imami. Tunda dai liman yayi biyu, to su ba su ci ko biyu ba. Don haka su a jiya a zahar din isharsu biyu suka yi. To yanzu ne kuma suke tambaya cewa to jiya fa su sun yi isha ne raka'a biyu. Bayan ku an faɗa cewa limamin mu ƙasaru yake yi, don haka shi zai yi raka'a biyu ne, mu mazauna gida mu cika ta zama huɗu, kamar yadda doka take yi a musulunci, mazaunin gida ya huɗu, matafiye biyu. To su kuma biyun suka yi. To kai lima, kai ka ja su sallah, kai musu biyu, kai za ka ba su amsa.
Malam, kai ne muftil am.
To yanzu sun yi raka'a biyu isha ko? To biyu za su ci ko isha za su sake? Ko ta yi shikenan? Tunda ɗayan uku ne ko? Amsa uku ce. Ko mu ce eh shikenan, tunda dai kun yi biyun ta yi. To ina biyun? Ko mu ce a'a, ai isha ce, kuma ishan nan an samu har an yi asuba har ga azhar ta zo. Tunda ba a yi isha cikakkiya ba, yanzu ana kubin ku bashin isha, maza yanzu ku yi alwala kafin mu yi azhar, ku yi sake ishan nan. Wasu malama suka ce sai kuma kun sake ma asuba, domin ba a samu tartibi tsakanin farillai ba. Wasu suka ce a ai sai yanzu kuka tuna, tunda yanzu kuka tuna, to raka'a biyu kawai ake bin ku, maza ku yi alwala yanzu ku tada sallah, ku yi raka'a biyu, sai ku sujada ba da salami. Wanne za a ce musu a ciki?
Su sake ɗin dai.
Su sake? Waye ce su sake?
Sun kauce wa alƙibla.
Sun kace alƙibla. Hadisin da Annabi alaihi salatu wassalam ya salla raka'a biyu ya sallama, sai wani sahabi ya tashi ya ce, ya Rasulullah, kasaru aka yi ko kuwa mantuwa aka yi? Annabi sai ce ba wanda ya faru. Ce ya Rasulullah, ɗaya ya faru. Yace haka ne? Suka ce sadaka Zulyadain. Sai Annabi ya tashi alaihi salam, har ma sun tafi gida. Sai suna murna yau an yi biyu, wasu ma sun ɗauka an mai da sallar biyu daga yau. Aka ce musu a dawo masallaci. Aka dawo masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sallah ya ci ko biyun ya sujjada ba'ada salami, saboda an yi ziyada. Ziyada shine an yi sallama a raka'a biyu, wannan ta zama ziyada. An yi kuma na ƙasanu shine ba a ci ko biyu ba. To yanzu an ci ko biyun, an gyara wancan na ƙaso. Ziyada yanzu ta zama sallama biyu, sai a yi wa wannan sallamar da aka yi ba'ada salami a yi mata sujjada ba'ada salami. To wannan fatawa ita ce ta dace da hadisi. Su tashi yanzu kawai su yi alwala, su yi raka'a biyu, cikon sallar su na isha da ba su ba. Ita tafi sauƙi da ba su cika ba, sai su sujada ba aji, saboda wancan hadisi. Wasu kuma malamai suka ce an samu rata har an fita daga masallaci, har an yi nisa, har an je an zagaya ban daki, an yi kaza, an yi kaza. To fa gaskiya wannan lissafin ya tashi daga aiki. Abin da ya kamata su yi yanzu kawai su sake sallar isha. Wasu suka ce da asuba. To mu ba ma cewa da asuba, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a samu sallar la'asar ba, ana yaƙi, sai bayan magariba. Da aka tashi bayan an yi magariba kuma aka yi ishar, bayan tsakanin magariba da isha aka yi la'asar, kuma ba a sake wannan magariba ba. Kaga wannan fatawar in an ɗauke ta, ita ma ta yi, kuma ina kamar ita ce za ta fi ma kwantar musu da hankali cewa kawai su sake wannan ishar, shi ya fi sauƙi.
Malam, sun samu ladan jami'i?
Eh, sosai.
Yau wato a gaya musu mana.
Wai kuma ya ce jam'in da aka kun samu lada, in ji liman. An gama da su?
An gama da su.
To yanzu dama kun ga agogonmu yana nuna daidai inda muka sa timing ɗin nan ya cika daidai. 12:30 muka ce insha Allahu. Saura minti 2 ne ya rage ina jin, inda wancan agogon ne. Minti 4 ne. Ha? Kai ne? Waye zai magana? Agogon yana nuna saura minti 4 ne, saura minti 4 ne. Saura minti 3 yanzu. To kai a cikin minti 3 ne ko? To, alaikum salam.
Akwai a cikin maganganun da ta yi kwanaki. Ta bai wa Allah ta ma tambaya a wani taro da kuka yi.
Ta yi magana akan shugabancin mata. Sai kuma a cikin magana amsar da ka bata kace ai dukkan mu wannan mata ne. Wannan ya tada debate sosai online, malam. To da Allah malam, ba san ko za ka ƙara mana.
A ai ba wani ƙarin bayani, ai an gane abin da ake nufi. Ana nufin duk wanda yake nan gurin takamarsa uwa ne, ita kuma uwa mace ce. Da abin da nake nufi kenan, ai sun gane, balaga ce.
Malam, batun shugabancin matan shi ma ai.
Shugabanci ya kai ba mace ba ne, ka bari lokaci ya zo a yi wannan. Wato akwai abubuwan da mu da muke karanta shari'a shekara 40, akwai amsar da zaka tambaye mu baka direct amsa, akwai tambayar da sai an yi hikima ake bada amsa. Kullum muna cewa mata su yi ilimi, kullum muna cewa su yi karatu, kullum muna cewa sun yawa. Irin wannan kuskuren Saudiya suka yi, suka yi ta tara mata a gida, suka yi ta tara mata a gida, suka yi ta tara mata a gida har suka yi yawa. Suka ce ba tuƙi, ba fita, ba aiki, ba kaza, ba kaza. Da matan suka yi ƙarfi a cikin gida suka fara girgiza ƙasar. Yanzu da suka tafi fito da su kuma, suka fito da su kuma har da saban shari'a. Ka je ka tarar da mace ta tsuke nonanta ya ɗaga a cikin harami kusa da Ka'aba da uniform. Ka tarar da reception mata su suke aiki a reception. Ka tarar da matan Saudiya, mutum ko da matarsa ya taho, in ka gamu da shi ba za ka iya ce masa assalamu alaikum saboda yana tare da matarsa. Yau matan suke tare ka a airport suna neman lambar ka. To irin wannan abin sai an yi amfani da basira. Hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana da fiqihu da yawa. In ka duba cikin Fatahil Bari da manyan littattafai, akwai fiqihu da yawa ƙarƙashin sa. Wannan ba ma akan musulmi Annabi ya faɗa hadisin ba. Ƙasar Kisra ce ko suka naɗa mace, saboda Annabi ya tsine musu albarka, sun yaga masa takarda, ya ce ko me suka naɗa ba za su yi nasara ba, ko mace ko namiji, ko ma ko da namiji suka sa, tunda Annabi ya tsine musu ba su yi nasara, balle su sa mace kuma da take da rauni, take da miji, take da ɗa, take da tausayi. Amma a cikin Alkur'ani ai akwai kissar Bilqis, wanda ita mace ce kuma ta jagoranci maza har ta kai ga nasara a cikin mulkinta, duk an musulunta. Fir'auna namiji ne, ya jagoranci mutanensa ya halaka su. In ka duba fiƙin hadisi da aya da lokaci da zamani da guri, duk ana la'akari da su. In kuna ta danna mata, kuna ta zagin su, kuna ta korar su, kuna hana su ilimi, kuna cewa ba za su yi komai ba, wata ran sai ka rasa likita a asibiti, sai ka rasa shugaban makaranta, sai ka rasa kaza. Akwai shugabancin da mata za su yi, akwai wanda ba za su yi ba. Limanci, suna cewa za su yi limanci, wanda ba aikin su ba ne. Shugaban kasa, zama gwamna, wannan duk mun ce mata ba za su yi gwamna ba, ba za su zama shugaban kasa ba, ba za su yi limancin sallah ba, ba za su yi ladanci ba. Amma ita ce shugaban principal ta wancan makarantar, ita ce shugaban wancan asibitin, ita ce mai kula da wancan cibiyar ta kula da mata, ita ce mai kula. Wannan aikin in baka sa ma mace ba ma, namijin ka sa shi bata abin zai yi. To shi yasa mutane masu tsaurin ra'ayi da zafin magana, muna jin su suna mana raddi, amma da yake mun fi su hankali, mun yi wannan zafin kan kafin su yi. Mu yanzu ilimi ne ya ƙaru, nutsuwa ta ƙaru, hankali ya ƙaru, shekaru suka ƙaru. Sai dan wani yana shiriri ta a baya sai mu tsaya mu saurare shi. Ni yanzu ko ka zage ni, ko ka yabe ni, ko ka ce na yi ko ban yi daidai ba, ni na san me nake yi, kuma na sa abin da na hango wata wataƙila kai baka hango ba. Sai in ƙyale ka, kai ma ka ƙara hankali, ka ƙara basira, ka ga abin da na gani. Da shi yasa zaka ga wani ya ce ya fahimta, wani ya ce bai fahimta, sai kowa ya fahimta. Akwai maganar da za a yi ta yau, sahabbai kawai ca suke sun yi imani, sai bayan shekara 30 take bayyana. Da Annabi Yusuf ya mafarki rana da wata tana masa sujjada, ayan uwansa ca suka yi a kashe shi, ba su san cewa daga Allah ba ne. Amma wannan abin bai tabbata ba sai bayan shekara 40. Da lokaci ya sai gashi ya zama hakan. Ashe rana da watan yan uwansa ne, iyayensa ne, ashe taurarin yan uwansa ne. To saboda haka shi magana ta ilimi magana ce mai faɗi, mai yawa. Ba za akwai maganar da ma ba kowa ya kamata ya saurare ta ba. In muna karatu mukan yi ƙoƙari ka daidaita bayanin da ƙwaƙwalen masu saurare. To in mun ne magana kai baka gane ba, ni ya kamata ka tambaya, ba kai zaka je kai mata fassara ba. Wannan hadisin in kaga fiqhu da ke ƙarƙashin sa, Imamu Dabari shi yana gaba abin da mace za ta yi ba za ta iya alƙalanci, kuma ya karanta hadisin, kuma cikin hadisin ya fitar da matsala. Haka nan ka duba malamai duk, in ka duba sharhohi da bayanai da ka'idodi na usulul fiqi da waye da kowa ya faɗi ra'ayinsa. Ba kuma ana nufin hadisin baya aiki ba, amma ana nufin a ina yake aiki, ya za a fassara shi. Ingancin hadisi daban, fahimtar ma'anar hadisi da fikihunsa shi kuma daban. Shi ake kira as-sihhatu wad dilala. To waɗannan abubuwa ne masu faɗi, ba a bayanin su. To kowa zaka ba shi amsa. In ka samu yan feminism ɗin nan mata, to sai ka dinga bin su a hankali. Mun ba sai su yi ridda ma su ce sun fita musulunci. Su gani suke kwarin cutar su muke yi.
Yanzu ta ce wa kullum sai a ce namiji yake tafsiri, me yasa mu za mu dinga tafsiri? Aka ce ga sunan malama ta, eh to ya kamata mu a dinga ba masa. Yanzu wani ma yasa tana ja masa baki, aka yi cakansa za a tsine masa albarka. Komai su mata su ga kyamar su to ake yi. Suna ilimi, suna karatu, suna daraja, suna kima, suna ba sa su ba da gudunmawa inda ya dace, kuma duk an kore su, kuma an fake da hadisan da ba fahimta ba. Irin waɗannan abubuwa duka suna buƙatar kowa aljanna yake so ya shiga, kowa so yake musulunci mai kyau, amma ka dinga duba mutane wajen yi musu fatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ka'aba an gina ta, amma akwai gyara a yadda suka gina. Ya ce wa Nana Aisha, in banda mutane ba su iya shiga musulunci ba, da na sa an buge gurin an gyara. Haka ce me yasa? Saboda kada ya zama fitina ga wasu. Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zagi Annabi, ya zagi musulunci. Sahabbai suka yi shawara, ya Rasulullah, kashe shi. Ya ce in na kashe shi jama'a za su yaɗa na kashe sahabina, ku bashi har lokacin ajalin sa yi. Gashi kafiri ne tantiri, ya ma fi cutar da musulunci fiye da kafirai, amma Annabi ya ƙyale shi, saboda wanda bai san abin da yake yi ba, in ya ga an kashe shi zai ce kullum yana masallaci kuma an kashe shi, sai ya zama fitina. To waɗannan su ake kira wato awo awo. Idan barna da barna ta haɗu, sai a ɗauki mafi karanta. Idan alheri da alheri ya haɗu, sai a ɗauki mafi girma. Haka ake tafiya a karama kalla. Allah ya ba mu sa'a. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wannan masallaci naku na Ammar bin Yasir, masu kula da shi da shugabanninsa da mamu da masu share shi da masu wanke shi da masu gadinsa da masu tsaftace shi, wallahi dai abin ya burge ni. Masallacin ku na dudduba in ga yana, duk ido na lullika ina yana take ne, duk kun share. Yadda Annabi sai yake cewa amar an tudayyaba wa tunazzaf, a tsaftace shi, a tsarke shi. Kun tsaftace gurin, kun kula da shi, kuma kun masa gini mai kyau, adda wasu zane-zane masu ban sha'awa, sai ido na yake ta kallon su. Wannan ya nuna yadda kuka gyara gidajen ku, kuka gyara masallacin ku. Da wani sai ga sun yi gida musu masu kyau, ya zo su yi masallaci wani irin birkitaccen masallaci. Yanzu wannan ko a Saudiya ko a harami aka zo da wannan masallacin, an san an yi masallaci mai daraja. Zo da haka Allah ya saka muku da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billah.